Jama'a barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Ukraine ana gwabza kazaman fada a Mariupol yayin da shugaba Biden ya yi gargaɗin cewa watakila Rasha na shirin yin amfani da makamai masu guba a Ukraine ɗin. BBC ta gudanar da bincike kan rahotannin da ke cewa dakarun tsaron Sudan na kafawa mata masu zanga-zanga neman kafa demokradiyya kahon zuƙa ta hanyar dukansu da cin zarafinsu da kuma yi musu fyaɗe. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mutanen Ukraine na cikin tashin hankali kuma al'amura na ƙara dagulewa hakanan kwatsam. Sojojin Rasha sun ci gaba da yi wa birnin Mariupol lugudan wuta, inda har yanzu aka kasa ceto ɗaruruwan mutanen da ake jin sun makale a ɓuraguzan ginin wani gidan wasan kwaikwayo. Shugaba Zelensky ya ce Ukraine ɗin na gab da sha daga mamayar Rasha wadda aka soma kusan makonni 4 kenan. To amma har yanzu dai babu alamar yaƙin zai ƙare. A yau babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya ya nemi a kawo zaman lafiya.
Even if Mariupol falls, Ukraine cannot be conquered.
Ko da Mariupol ya fada hannun Rasha, ba za ta iya mamaye kowane birni da kowane titi da kowane gida na Ukraine ba. Sakamako ɗaya tilo na wani al'amari shine jama'a za su ƙara shiga cikin akuba a kuma ragargaza ƙarin gine-gine. Lokaci ya yi da za a dakatar da faɗan yanzu domin samun damar wanzar da zaman lahiya. Lokaci ya yi da za a kawo ƙarshen wannan yaƙi maras kan gado.
To shugaban Amurka kuma Joe Biden ya yi gargaɗin cewa tura ta kai wa Putin bango, don haka yana iya amfani da makamai masu guba akan Ukraine ɗin. Ga Alhaji Joru Kulbali na fasarar rahoton James Waterhouse daga Kiev, babban birnin Ukraine ɗin.
Kowa ya je ƙasa, ba kasafai ake jin irin wannan furici a asibiti ba, sai kwanaki 26 da suka huce. Sai dai ana cikin yaƙi, kuma birnin Mykolaiv na kudancin Ukraine, kamar sauran birane da dama, na faɗi tashi domin kaucewa yaƙin.
Ina fargaba sosai, amma babu inda zan je in nemi mafaka. Nan ne asalinmu, ba za mu iya tserewa ba.
Rasha dai tana haƙon Mykolaiv. Mazauna birnin suna ɗanɗana kudarsu bisa jajircewarsu. Nan yallan wani soja ne da aka kashe suke yi masa jana'iza. Ana sa ran birnin Mariupol zai fada hannun Rasha cikin 'yan makonni ko ma 'yan kwanaki. Wannan bidiyon da aka naɗa daga wani jirgin saman maras matuƙi ya nuna yadda aka yi kace-kace da masana'antu a birnin. Birnin Kyiv ma yana fuskantar hare-hare, kuma an sake kafa dokar hana fita a can. Nan ne ake kyautata zaton galibin sojojin Rasha suke. Sai dai ba su samu wata gagarumar nasara ta zahiri a nan ba. Amurka dai ta sake zargin Rashar da yunkurin kirkiro da hujjojin ƙarya domin ƙara ruruta wutar rikicin ta hanyar yin ikirarin cewar Ukraine na son ta yi amfani da miyagun makamai.
His back is against the wall, and he's talking about.
Tura ta kai bango ne ga Putin, kuma yanzu yana wasu maganganu marasa tushe, ciki har da ikirarin cewa Amurka ta girke makamai masu guba a Turai. Ina tabbatar muku cewa ba gaskiya ba ne. Haka zalika, yana cewa Ukraine na da makamai masu guba a cikin ƙasarta. Wannan alama ce ƙarara cewa yana so ne ya yi amfani da irin waɗannan makamai.
Fadar Kremlin dai ta ce har yanzu ba a samu wani ci gaba a tattaunawar ɓangarorin biyu ba, wanda zai ba da damar a yi ganawa tsakanin shugabannin ƙasashen biyu. Sai dai shugaba Zelensky na fatan takaicin da Vladimir Putin ke ji zai sa ya ba da kai bori ya hau.
Duk da cewa muna kyamar waɗannan sojoji da ke kashe al'ummarmu, idan muna son zaman lafiya, to dole ne mu zauna mu yi shawara. Kalmar da ta fi dacewa ita ce tattaunawa, amma ba wai ɗeba mana wa'adi ba.
Ya ce ya kamata duk wani sassauci da Ukraine za ta yi wa Rasha a ji ra'ayin jama'ar ƙasar tukuna, a tambaye su irin abubuwan da suke da niyyar sallama domin makomar ƙasarsu. A halin yanzu dai a babban dandalin Kiev ana ci gaba da rera soti.
To don kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin na Ukraine da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masu aikin ceto a China na ci gaba da neman waɗanda suka tsira bayan haɗarin jirgin saman da ya faru jiya, duk da cewa ana jin dukan fasinjoji da ma'aikatan jirgin sun hallaka.
Mutane 132 ne ke cikin jirgin saman na China Eastern Airlines wanda ya rikito a wani yanki mai tsaunuka a kudancin Gwanji. Gwamnati ta ba da umarnin a yi cikakken bincike kan musabbabin haɗarin. Ƙungiyoyin agaji na gargaɗin cewa Somalia na gab da faɗawa cikin bala'in yunwa sakamakon fari mafi muni a cikin shekara 10. An ce aƙalla mutum miliyan 4.5 na buƙatar agajin gaggawa, yayin da farashin kayayyakin masarufi irin su abinci da ruwan sha ke ƙaruwa. Watanni 5 kenan tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki a Sudan wanda ya kawo ƙarshen gwamnatin haɗaka da shugabannin farar hula. Tun a lokacin kuma a kowane mako masu zanga-zangar neman kafa dimokuraɗiyya da yawansu mata na bazama kan tituna don ƙalubalantar mulkin sojojin. Wakilin BBC Catherine Byaruhanga ta gudanar da bincike kan rahotannin da ake ƙara samu waɗanda ke cewa dakarun tsaro na kafawa mutanen ƙahon zuƙa ta hanyar dukansu da cin zarafinsu da kuma yi musu fyaɗe don dai kawai a rufe bakinsu. Ga Nabeela Mukhtar Uba da fasarar rahoton, to amma wasu abubuwan da ya ƙunsa ka iya tada muku hankali.
Shekaru 3 bayan fara zanga-zangar tabbatar da dimokuraɗiyya, al'ummar Sudan ba su sassauta ba. Mata sun bijirewa al'ada ta hanyar jagorantar boran. Wani lokaci ma yawansu ya zarce na maza. Sai dai a koda yaushe jami'an tsaro na dakon su. Suna dirarwa masu tattakin lumana da barkono mai sa hawaye. Da alburusai, akwai lokacin da suka yi amfani da manyan bindigogi. Kamar yadda aka shaida mana, mata, yara da manya ne ake dirarwa a wannan hargitsi. Karar mata kenan suna ihu lokacin da ake bugunsu da sanda sannan ake fito da su daga mota. An ce abin ya fi kamari idan dare ya yi. Akwai rahotanni da ke cewa jami'an tsaro na cin zarafin masu tattaki ta hanyar lalata. Yana da wahala waɗanda abin ya faru da su su yi magana, saboda suna gudun tsangwama. Wannan matar hatta iyalinta bata sanar da su abin da ya faru da ita ba.
'Yan sanda da sojoji suka ƙwace wayoyinmu, suka riƙa dukanmu, suka riƙa buguna har na rasa inda nake na tsawon lokaci. Sai suka kai ni cikin wata babbar mota, suna son su yi min fyaɗe. Suka yi yunƙurin cire min kaya. Na shiga damuwa sosai. Bayan lokaci kaɗan, sai wani babban jami'i da ke wucewa ya ji abin da ke faruwa a cikin motar. Shi ya cece ni, su kuma mutanen suka gudu.
Na zo domin ganawa da Sulaima Sharif, wadda ke jagorantar hukumar yaƙi da cin zarafin mata. Sulaima na adawa da juyin mulkin da sojoji suka yi, amma tana ganin ci gaba da aikinta na da amfani. Mun fara haɗuwa ne shekaru 2 da suka wuce a matsayinta na mai hankoro. Ta ce babu abin da ya canja.
Haka lamarin yake a kullum. Ana danganta cin zarafi ta hanyar lalata da kunya da kuma alhaki. Don haka idan 'yan mata ko mata suka hita waje, wannan ne zai iya faruwa da su.
Wannan ne karo na biyu da nake magana da Sulaima kan cin zarafi ta hanyar lalata a lokacin zanga-zangar. Kuma tunatarwa ce kan yadda ake amfani da fyaɗe a matsayin makami, domin waɗanda aka yi wa ba su iya fitowa su koka, kuma abu ne da ba za su taɓa mantawa ba har su mutu. Masu kare haƙƙin mata sun ce amfani da fyaɗe daga jami'an tsaron Sudan abu ne da ya samo asali. Sun yi misali da rikicin Darfur a wurin shekara ta 2000 lokacin da mayaƙan Janjaweed da gwamnati ke goyawa baya suka riƙa amfani da fyaɗe a matsayin makami. Mun tura shaidun da BBC ta samu kan cin zarafin mata ga shugabannin sojojin Sudan domin su yi bayani, amma sun ƙi su tattauna da mu har yanzu. Duk da barazanar cin zarafi, mata a Sudan na ci gaba da zanga-zanga. Suna tsakiyar ƙoƙarin ƙasar na tabbatar da dimokuraɗiyya, kuma sun ce ba za su karaya ba.
Za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.